A wani yunƙuri na daƙile matsalolin shaye-shaye, faɗan daba da kuma ƙwacen waya da ke addabar matasa a jihar Kano, gidauniyar ta shirya lakcar ga iyaye mata a makarantar Ummu Habiba da ke unguwar Ja'in Shago 9. Lakcar ta mayar da hankali ne kan yadda iyaye mata za su iya saka ido kan 'ya'yansu tare da ba su ilimi da kulawa da ka iya hana su faɗawa cikin miyagun halaye da ke janyo lalacewar makoma. Nafisa Siraj Abubakar ita ce ta gabatar da lakcar, ta ce taɓarɓarewar tarbiyyar yara a yanzu na da nasaba da yadda iyaye mata ba sa son a faɗi laifin 'ya'yansu.
To gaskiya kaga yanzu rayuwa ce, tarbiyyar yara ta lalace, ko in ce ta iyayen, tunda matsalar gaskiya ta iyaye ne, musamman mu mata. Ana samun iyaye maza da ba sa son laifin 'ya'yansu, amma kan a samu ɗaya gaskiya an samu na mata ya kai guda 100.
Mahalarta taron ya kuka karɓuwar ita wannan muhadara da aka yi?
To gaskiya sun ji daɗi, tunda wani abin kafin a faɗa ma sun ambato shi, wani gyaran kafin ya zo sun ambato shi.
A zantawarmu da iyaye mata mahalarta lakcar, sun bayyana mana yadda aka zaburar da su wajen ƙara kula da tarbiyyar 'ya'yansu a nan gaba.
Malamai sun yi ƙoƙari sun yi fahimtar da mu yadda za mu koyar da 'ya'yayen tarbiyya ta gari domin a samu 'ya'yaye nagartattu sakamakon waɗannan abubuwa da suke ta faruwa na harkar daban nan. An fahimtar da mu yadda za mu tarbiyyantar da su.
An ja mana hankali akan kula da tarbiyyar 'ya'yanmu da ɗabi'un da suke yi tun daga gida har kawo zuwa makaranta inda suke ma'amala. Ka lura da kyau akan ɗanka, da waye abokin shi, da waye ke ma'amala. Tarbiyyar da muke basu za mu ƙara a kai da wai yawaita kuma addu'a da roƙon Allah, saboda idan ka tashi ba wai yaronka kaɗai za ka riƙa yi wa tarbiyya ba ko kuma addu'a ga sarki Allah mahalicci, za ka yi addu'a ne ga 'ya'yanka da 'ya'yan maƙotanka da 'yan uwanka da al'ummar musulmi baki ɗaya.
Daga cikin mambobin kwamitin shirya lakcar, Binta Abdullahi ta bayyana cewa la'akari da tasgaro da ake samu dangane da tarbiyyar yara suka ga dacewar shirya wannan lakca, kuma suna da niyyar zagayawa unguwanni daban-daban na jihar Kano domin wayar da kai.
Mun koyar da su yadda za su zauna a gidan mijinsu, da yadda za su yi haƙuri, da yadda za su yi abu da sauransu dai. Mun ɗauki maudu'ai kala-kala mun yi bayani a kansu.
A nan gaba akwai wani tsari da kuke da shi duka dai domin ci gaba?
Insha Allahu akwai tsare-tsare, yanzu ma muka fara. Insha Allahu akwai tsare-tsare wanda za a yi, za mu ci gaba da bunƙasa abin ta hanyar zuwa sauran gurare da unguwanni insha Allahu da sauran ma gurare. Gaskiya iyaye a tashi a mai da hankali wajen tarbiyya, saboda a yanzu dole duk wanda ya kasance ya ba wa ɗansa tarbiyya, shi kansa rayuwarsa ma ta fi daidai akan wanda ya kasance ya bar ɗansa sasaƙai yana tafiya yana rayuwa haka.
Malam Muhammad Gazali Garba, shugaban gidauniyar, ya ce duba da yawaitar yara ƙanana da ke shaye-shaye da ƙwacen waya suka yanke shawarar shirya laccar akan iyaye mata.
Duba da irin abubuwan da suke faruwa a ɗan tsakanin nan, yawaituwar fashin waya da ƙwacen mashina, wanda asali duk yaron da ka duba za ka ga generation ne daga 2000 zuwa yau, 2000 ne zuwa 2024, akasari duk yaran ba sa wuce wannan karnin, ba sa wuce ɗan wannan abin nan ɗin. To sai muka ga a yanzu in ka je headquarter, duk yaron da aka fito maka da shi za ka gan shi 18 ne. Da wahala ka ga yaro ya kai getting 25. In ka ga ya kai getting 25, to dilan wiwi ne. To sai muka ga wai me yake haifar da wannan ne? Ai abu ne aka samu matsala daga wajen wa iyaye maza da kuma mata. Babbar matsalar malam Bahaushe, ya yadda ya gamsu an ɗora masa cin neman abinci, amma bai yadda an ɗora masa tarbiyya ba. Wannan abin sai ija hankalinmu, duba cewa mu muna Ja'in, muka ga dacewar mu tattara iyaye mata a wannan masallaci mai albarka, tun da dama makaranta ce ta iyaye mata ta Asabar da Lahadi, mu gabatar da lecture, bi ma'ana muhadara ta musamman dangane da nuna musu abin da Allah ta'ala fa ya jibanta musu a wuyansu, wanda sakaci da wannan abin zai iya ja musu fushin Allah awwalan, sannan saniyan a gobe alkiyama kuma za su iya samun mummunan makoma.
Mai kula da makarantar Ummu Habiba Islamiyya inda aka gudanar da wannan lakca, Malam Idris Haruna, ya bayyana jin daɗinsa yadda iyaye mata masu ɗanbin yawa suka halarta.
Mun ji daɗi sosai domin yadda su ɗaliban suka karɓi abar da kuma yadda malaman suka gabatar da ita, kuma ɗaliban alhamdulillahi sun karɓa domin su ma sun yi musharaka a cikin gabatar da ita wannan lakca mai albarka.
Alhamdulillah, an cika sosai domin masallacin ya cika ma wasu sun tsaya a waje, kuma da suke gidajensu ma duk alhamdulillah sun saurari wannan, wasu kuma sun ɗauka ma a cikin wayoyinsu. Alhamdulillah, abu yayi sosai ma kuwa.
Yayin da ake ci gaba da fuskantar ƙalubale na rashin tarbiyya a tsakanin matasa, ana ganin sai iyaye, ƙungiyoyi, malamai sun haɗa kai domin ganin cewar an daƙile wannan matsala. Buhari Isa ta cikin shirin Jamhuriya.